Ba wanda yake mu'annas ne da ainu na haƙiƙa wanda yake muzakkar ne, ko a kila ba rashin sani ba ne, Allahu alam, duk da jahili ne na sani, amma kila ba rashin sani ba ne, kila bakin ciki ne da gaba da kiyayya. Amma idan ba haka ba, da neman dole sai an tura mutane zuwa bangon da suka fara suka fi kowa bara'a da gare shi. Wa ai fi sufi sanin Allah saboda Allah jama'a, wa ai san su ma Allah ma ban da su. To ya za a yi kuma sufi ya je yana ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah? Eh? Ai sufi shi yafi kowa sanin haɗuwa da rabuwa. Shi yafi kowa sanin watan jam da farq. Saboda ga ba yanda za a yi ya je yana irin wannan, in banda dai haukansu da jahilcin su da rashin sanin menene ma wahdatul wujud din yake nufi, menene hulul wal ittihadin da suke nasabta mana kadiban wa zulman yake nufi. Allah dai ya hada mu da su wata rana. Wallahi har yanzu muna ƙara ba da goron gayyan ne, wallahi har yanzu. Sai mu tashi mu je. Wallahi. To, in muka lura wannan hadisin kadai hujja ne. Wannan hadisin kadai, nahnu al-akhiruna as-sabiquna. Mu ne na ƙarshe kuma na farko magabata. Al-khatimu al-khatimi lima sabaqa al-akhiruna ko? Al-fatihi lima ughliqa, na kaddamar na akharar ne. Al-fatihi lima ughliqa as-sabiquna ko? Mai sauƙi ka kaddara ma ko da as-sabiquna wurin tashi ne a lahira, duk da ana nufin ma buɗe ƙofar aljanna ne, to ko ma dai wani irin ma sabiquna ne dai, fatihin ne ma dai lima uglika dai, in an mutu wanda zai fara tashi a lahira annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga as-sabiquna al-fatihi lima uglika ba dai an mutu ba kuma ya fara tashi, shi zai fara buɗe aljanna. Duk wannan ba su isa a sifan tashi da fatihi lima uglika ba, ko da kila su ba su ma yadda kila shi zai fara tashin ba kila. Na'am, saboda duk wata maziya, duk wata hususiya ana ƙoƙarin sai an cire ma annabi. Duk wani an mana ba ga ko salati sai a ce wai ai Allah baran kar kai kowace ba sai wanda zaka daidaita shi da Annabi Ibrahim alaihi salam, ko kuma zaka mai da shi ma bai kai matsayin Annabi Ibrahim ba. Na'am, in zan zo in ce ya Allah kai mun abu yanda kai malam Awwal, ayyan malam Awwal fiye da na wani ina neman irin nashi. An riƙa bambanta tsakanin makamin tawazu'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana magana yana tawazu'u. Shi da kanshi yake cewa la tufaddiluni ala Isa ibn Maryama, la tufaddiluna. In annabi zai magana akan kansa tawazu'u zai kaskanta kanshi zai ke za da zai ce abin salati sai ce ku sai Allah ya mun irin yadda ya ma Ibrahim. Amma wallahi Allah bai ma Ibrahim ba sai ta sanadiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma wani irin yadda ya mashi kuma zai ma Annabi saboda Allah? Eh, wani irin yadda ya mashi wannan tawazu'u ne na Annabi. Dan ni kuma na zo na ce Allah kai mashi adada ma khalaqta wa zinata ma adada ma alimta wa zinata ma alimta, sai a ce mun ai shikenan na yi bid'a. Eh, ko dan na zo alhali kuma na san cewa shi Annabi wancan yayi a maqamu tawadu ne, a maqamin kaskantar da kai ne, ya ce Allah kai mun irin yanda kai ma wane. Eh, so mutane ne wallahi ba duk wani abu da zai kawo afdaliya da maziya. Na ji an ce wani su ma ya ce duk Qur'ani ba inda aka ce asuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauke. Bai san sharaɗin addinin musuluncin ma san ba ne. Mutum ma musuluncin nashi ba, duk musuluncinka, duk musuluncinka, duk ibadanka, duk sallanka, duk azuminka ba ka san Annabi wallahi ba ta. Wallahi ba ta. Amma da zaka ki cewa ma la ilaha illallah kai shirka da Allah ka so Annabi sai ya maka amfani. Mu gane wannan fa. Inda zaka shirka ma da Allah ka ki Allah ma. Ka gane ka ki addinin musulunci, inda zaka so Annabi sai ya maka wani yanayin amfani, kamar yadda Imam Al-Abbas ya ba mu labari ko a mafarkin shi mashhur ko wanda ya ga Abu Lahab makiyin Allah makiyin Annabi, amma saboda ya so Annabi ne shi na lahaza kawai, na lahaza ko ata annahu fi yawmil ithnain da'iman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada ko. To shi Abu Talib kamar yadda ru'yan shi Al-Abbas ta zo ko kuma hadisi ya zo, shine mafi haffafan wanda ake haffafa ma azaba a lahira saboda san Annabi ba kaga ba imani. To ina ga kuma da za a samu imani shi kuma ba san Annabi, bai da amfani. Fal ittiba'u wa in ta'azama qadruhu fa anil mahabbati wat tajillati maktafa. Duk bin da zaka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ba so aikin banza ne. Ina fatan mun gane. To kuma wallahi wannan watan koyarwa ne wanda yake duk ƙoƙari ake duk wata maziya, duk wata afdaliya wanda zai zo ya ce dama ba a ce a so Annabi ba Qur'ani, ai ka san me yake so ya ce, ina yake so ya kai ka, wai dai abi Annabi kawai shikenan, ko ba a so shi ba, wal iyadu billah. To wannan hadisin yana da wujuh da dama. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi thumma yaktasilu fihi.
Yana da kuma wallahi wannan watan koyarwa ne wanda yake duk ƙoƙari ake duk wata maziyya, duk wata afdaliya wanda zai zo ya ce dama ba a ce a so annabi ba Qur'ani, ai ka san me yake so ya ce, ina yake so ya kai ka, wai dai a bi annabi kawai shikenan, ko ba a so shi ba, wal iyadu billah. To wannan hadisin yana da wujuh da dama. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi thumma yaktasilu fihi. Yana da watan fahimta shi ma da daman gaske. Ko za su ce a ai abin da ake nufi, duk da Imam al-Qurtubi yayi ta'aqqub din duka ra'ayoyin, ya bibbiye su a cikin tafsirin shi, ya warware su gaba ɗaya. Amma wani zai zo ya fahimta a ai wannan hadisin yana nufin kada mutum ya fi tsari a ruwa madawwami ne, amma ba laifi ya wanka a ciki. Saboda siyaƙin, na'am, haka man annakan ma'anar siyaƙin yake nufi. Idan ba a ɗauke shi ba nan ba bi ma'anar ma'al ba, ta aka ɗauke shi kamar bi ma'anar atfi. Sai da wani hadisi misali ya zo irin wannan exactly, la yadribanna ahadukum imra'atahu darbahu al-amata thumma yudaji'uha. Ka gani, kada ɗayan ku ya bigi matansa irin yanda yake dukan baiwa, sannan kuma da daddare ya zo kuma yana ƙoƙarin kuma ya ce zai sadu da ita. Kaga ashe wannan hadisin in aka ɗauki wannan uslubin ya hana yin fitsari ne a ruwa da'imi, amma bai hana yin wanka da shi ba. Ina fatan mun gane. Na ji magana mai ban mamaki, dan magana ne ban mamaki wanda khayal din mutum bai kamata ya khayyalo wannan ba, cewa wai ma kwata kwata salatin ba annabi ake ma ba sallallahu alaihi wasallam, wai wani mutum ne ma. Ka san maki duk abu, wallahi in mutum ya ki wannan sai ya ce maka wannan abin fari ne, wannan bakin microphone din, na'am. Amma idan ba haka ba, salatul fatih lima uglika, wai ka ce wai ai allan baran wani mutum ne, wai ɗan Tijjaniya suka mai da shi annabi shi ma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ga yanan wai an ce al-fatih lima uglika, wanda ya buɗe abin da aka rufe, ai an rufe annabci ya zo ya buɗe, saboda haka wani sabon annabi ne kenan. Na'am, wasu kuna san suna jin wannan magana, ka gani? To wannan wallahi jahilci ne da hauka da kuma rashin sanin larabci. Da rashin sanin larabci, na ji a kunnen shi wannan ɗan iskan babban malamin nasu da Zaria, na ji yana maganar cewa ai amma salatun jaw an mai da annabi shine Allah, saboda a cikin Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqaiqi, ai ga yana an ce ainil haqqi Allah kai ma wanda yake shine kai, saboda ainul haqqi a wani ma'anan shi zai iya ba da wanda shine haƙiƙanin ka. Ko to wannan jahilci ne, wannan jahilci ne karara. Ainul haqqi, ainu wanda yake rufe haƙiƙani, kuma shine za a sifanta shi da Allah ci, saboda Allah jama'a shine za a ce mashi kuma Allah ci. Kaga ashe magudana ne ainul haqqi, magudanan haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Amma inda ainul haqqi ana nufin haƙiƙanin annabi ne, to ai ba za a ce mashi kuma Allah ci ba, sai a ce allazi. Inda ana nufin haƙiƙanin Allah ne ainul haqqi, sai a ce allazi ko. Amma ainul haqqi allati tatajalla minha, bai san bambancin ainu na magudana ba wanda yake mu'annas ne da ainu na haƙiƙa wanda yake muzakkar ne. Ko a kila ba rashin sani ba ne, Allahu alam, duk da jahili ne na sani, amma kila ba rashin sani ba ne, kila bakin ciki ne da gaba da kiyayya. Amma idan ba haka ba, da neman dole sai an tura mutane zuwa bangon da suka fara suka fi kowa bara'a da gare shi.
Menene bambancin aƙida da musulunci?
Kalam jamil, tambaya mai kyau. Ya ce menene bambancin aƙida da musulunci? Tambaya mai kyau yayi. Dukansu suna da ma'ana am da khas. Da aƙida da musulunci duka suna da ma'ana am da khas. Wato ma'ana gama gari da ma'ana keɓantacce. Da farko abin da nake so ka sani, a duk alƙur'ani ba inda Allah ya yi magana aƙida. Ba wani hadisi wanda ya zo ya magana aƙida da kalman aƙida haka. To ita kanta kalmar ma dai tana da cikin bidiyoyi. Tana cikin bidiyoyi, amma dai bidiyoyi kyawawa, ba munana ba. A wajen mu masu bambanta bid'a mai kyau da mara kyau. So ita kanta kalmar bid'a ce. Ka fahimci wannan? To. In aka ce musulunci shine addinin musulunci, wanda wannan addinin da ka sani wanda ake shiga da shahadatu Allah ilaha illallah a ibadu, wanda ya rasa shi ba musulmi ba ne, sai dai wani addinin daban.
San dai wannan addinin namu ko na ahlul qibla, duk mai kallon alqibla wanda ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, yana cikin wannan musulunci.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Akan kira wannan da suna aqida.
Na'am.
Amma ba shi ba ne aqida a mafi yawan itlaqi in an ambata. Kamar yadda musuluncin ma yakan zo da ma'ana khas, ana nufin zahirin ibadu. Zahirin ibadu, banda abin da ya shafi ƙudurin zuciya. To abin da ya shafi ƙudurin zuciya din shi kuma abin da ake ƙudurtawa a zuciya, wanda ake cewa akhbirni anil imani ɗin nan a hadisi. Aka yi bayanin su an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'th al akhir wa yawm al akhir wa tu'mina bil qadri harrihi wa sharrihi khairihi wa sharrihi. Wannan kudurce kudurcen da abin da ya shafi wannan shi ake cewa aqida. Mata ataqiduhu, abin da kake itikadi kake kudurtanta a zuciya na imani da Allah da abin da lalacewan shi zai iya warware imani. Ina fatan ka fahimci wannan. To bincike cikin wannan bincike gaba ɗaya, watan ilimin da ya shafi waɗannan su ake ce mai ilimin aƙida. An zo ana maganan ilimi, ilimin da ya shafi kaɗaita Allah da sifofinsa da ɗaukakansa da abin da ya shafi Allah. An gane? Bincike cikin imani da manzanni, imani da su gaba ɗaya, rashin bambanta su da duk abin da ya shafi wannan, littafan Allah, imani ijmali da su, da haka duk abin da ya shafi wannan, mala'iku yarda da samuwansu, da cewa ga yanayin halittansu, ga cewa su ba haka, duk da abin da Ƙur'ani da suna suka tabbatar a kansu. Duk wannan karatun, imani da ƙaddara da abin da ya shafe shi cewa duk daga Allah ne, shi ake ce ma ilmul aqida. Ilmul aqida. So ilmin da kake ji aka ce ma ilmul kalam ko ilmul tauhid, gaba ɗaya za ka ga bai fita daga cikin wannan bincike cikin wannan ɗin ba, to ana kiran abin ilimin aqida. Kuma nan ne yawancin saɓani yake faruwa tsakanin mazhabobi aqadiyya, wanda yake shi yasa na kawo maganar yawan kafirtawa kafirtawa, saboda zame kafa a cikin sa yana da haɗari. To yawanci zaka suna cewa aqidansa ba ta da kyau saboda ya saba da su a cikin wani abu na wannan aqaid din, na wannan ilimin aqida din. Ka gane? Saboda haka aqida a nan ya zama khas, ya zama keɓantaccen abu daga musulunci bi sura amma, wato musulunci shine am din, aqida ya zama khas. Amma kamar
Allah gafarta malam, ina so in san mal farqu baina wannan bayani da kai na siyasa da kuma wannan aya cikin suratul Yusuf inda Allah ke cewa qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Kaga kamar Annabi Yusuf an taya mishi kuma
Ai na yi magana akan ayan ne ma.
Eh, to.
Wato alim a nan da ake nufi masanin tattalin arziki ne. Wato abin da yake faruwa. Oh, kana magana lobbying ne? A ba abin da yake magana ba. Eh, malamai, tunda Annabi Yusuf malami ne. Eh, to ai shine nake magana. Wato daga cikin kuskuren na faɗa inda kana bin muhadaran da kyau daga farko. Malami a zamanin Imamu Malik masanin addini ne, sallah da azumi da abin da ya shafi wannan, ko masanin rayuwa ne. Na faɗa, na ce an kawo wani lokaci da aka raba rayuwa da addini. Sai ya zama malamin addini ba zai iya tanzil ɗin iliminsa a rayuwan al'umma ba. An nisantar da. Na san za ka yadda da ni a wannan magana. To saboda haka ta'arifin malami a wancan zamunan har na kawo misalan ƙurun har zuwa ƙarni na 7 na su al-Imamul Qarafi, wanda malami a cikinsu yana da dukkan sifofi da zai iya jagoranci. Amma daga baya malami ya zama alim ɗin nan ya zama abin da mu muka fi sabawa, shine wanda ya san farillan alola da farillan wanka da rabon gadon raƙumi, ba ruwan sama da rabon gadon shares misali, rabon zakka afwan sai in ta cewa gado misali, wanda ya san abubuwan da ke cikin littafan zamunan da suka gabata, shi kuma karatun zamaninsa ba dole ya san wannan ba. To wannan malamin yana da amfani ba bai da amfani ba, yana da amfani cikin kiyaye addini da sauransu, amma ba dole. Watan alim da ake nufi a taƙaice, idan mu kaddara ij'alni ala khaza'inil ardi minister of finance ake magana muƙaddara. To hafizun alim economist ake magana a nan wajen. Alim a nan wajen economist ake magana. Masanin tattalin arziki ake magana. Shine alim ɗin da ayar take nufi a wajen. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka dan Allah mu daina cire ayoyi daga siyak ɗinsu, mu daina cire maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga siyak ɗinsa, sai ya riƙa rudar da mu wajen hukunci, ina za mu aje, me za mu aje a wajen. A waɗannan ayoyin suna nan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan, amma duka suna da siyaƙat ɗinsu, kuma ilimi a wasu zamunna yana canzawa daban-daban. Idan Allah ya azurta mutum, na faɗa a nan fa, da ilimin addini, da ilimin rayuwa, rabiha wa ni'ma, sai ya je wakilci al'umma da wannan ilimin nasa na rayuwa. Ba laifi, Allah ya taimaka. Wani masanin ilimin rayuwa daga cikin wanda suke cikin siyasa ya faɗa min ran da na yi wata interview na ce malamai kar su shiga siyasa, waɗanda suka aika mashi sun fi mutum 200 cewa wai ga yanan da shi nake ni kuma da na tuna shi ma da ba zan faɗi ba, da ya zo ƙwaƙwalwa na lokacin ba zan faɗa ba ma. Saboda haka muhimmin abu da nake so in ce, wato malamai su taka tsantsan da sa baki da kutsawa cikin lamarin siyasa. Wannan matsayina ne. Wannan abin da suke yana zubar da kiman ilimi da addini. Shi kuma kiman malami in ya zuba, kiman addini ne ke zuba. Kowane mutum zai laifi, ba za a ɗaura ma addini laifinsa ba. Kowane mutum in ya je ya yi duk abin da za a yi zai yi, ba za a zargi addini ba, za a ɗaura wa addini, kiman addini ba zai faɗi ba. Amma malami na yin laifi, ba za a kalli person ɗinsa ba, sai a zargi addini, sai kimar addini ta zuba, saboda zuban kiman shi zuban kiman addini ne. Wannan kimar muke kishi. Allah ya taimake mu.
Na ji magana mai ban mamaki. Dan magana ne ban mamaki wanda khayal din mutum bai kamata ya khayyalo wannan ba. Cewa wai ma kwata kwata salatin ba annabi ake ma ba sallallahu alaihi wasallam. Wai wani mutum ne ma. Ka san maki. Duk abu wallahi in mutum ya ki wannan sai ya ce maka wannan abin fari ne. Wannan bakin microphone din na'am. Amma idan ba haka ba, salatul fatih lima uglika, wai ka ce wai ai allan baran wani mutum ne wai ɗan Tijjaniya suka mai da shi annabi shi ma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ga yanan wai an ce al-fatih lima uglika wanda ya buɗe abin da aka rufe, ai an rufe annabci ya zo ya buɗe, saboda haka wani sabon annabi ne kenan. Na'am, wasu kuna san suna jin wannan magana, ka gani? To wannan wallahi jahilci ne da hauka da kuma rashin sanin larabci. Da rashin sanin larabci. Na ji a kunnen shi wannan ɗan iskan babban malamin nasu da Zaria, na ji yana maganar cewa ai amma salatun jawharatul kamali ai akwai ma ittihad, akwai hululiyya, an mai da annabi shine Allah, saboda a cikin Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqaiqi, ai ga yana an ce ainil haqqi Allah kai ma wanda yake shine kai, saboda ainul haqqi a wani ma'anan shi zai iya ba da wanda shine haƙiƙanin ka. Ko to wannan jahilci ne. Wannan jahilci ne karara. Ainul haqqi, ainu wanda yake nufi haƙiƙani kuma shine za a sifanta shi da Allah ci saboda Allah jama'a. Shine za a ce mashi kuma Allah ci? Kaga ashe magudana ne. Ainul haqqi magudanan haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko? Amma inda ainul haqqi ana nufin haƙiƙanin annabi ne, to ai ba za a ce mashi kuma Allah ci ba, sai a ce allazi. Inda ana nufin haƙiƙanin Allah ne. Ainul haqqi sai a ce allazi ko? Amma ainul haqqi allati tatajalla minha bai san bambancin ainu na magudana ba wanda yake mu'annas ne da ainu na haƙiƙa wanda yake muzakkar ne. Ko a kila ba rashin sani ba ne, Allahu alam, duk da jahili ne na sani, amma kila ba rashin sani ba ne, kila bakin ciki ne da gaba da kiyayya. Amma idan ba haka ba, da neman dole sai an tura mutane zuwa bangon da suka fara suka fi kowa bara'a da gare shi. Wa ai fi sufi sanin Allah saboda Allah jama'a, wa ai san su ma Allah ma ban da su. To ya za a yi kuma sufi ya je yana ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah? Eh? Ai sufi shi yafi kowa sanin haɗuwa da rabuwa, shi yafi kowa sanin watan jump da fark. Saboda ga ba yanda za a yi ya je yana irin wannan, in banda dai haukansu da jahilcin su da rashin sanin menene ma wahdatul wujud din yake nufi, menene hulul wal ittihadin da suke nasabta mana kadiban wa zulman, Yake nufi Allah dai ya haɗa mu da su wata rana. Wallahi har yanzu muna ƙara ba da goron gayyan ne, wallahi har yanzu. Sai mu tashi mu je. Wallahi. To, in muka lura wannan hadisin kadai hujja ne. Wannan hadisin kadai, nahnu al-akhiruna as-sabiquna. Mu ne na ƙarshe kuma na farko magabata. Al-khatimu al-khatimi lima sabaqa al-akhiruna ko? Al-fatihi lima ughliqa na kaddamar na akharar ne. Al-fatihi lima ughliqa as-sabiquna ko? Mai sauƙi ka kaddara ma ko da as-sabiquna wurin tashi ne a lahira, duk da ana nufin ma buɗe ƙofar aljanna ne, to ko ma dai wani irin ma sabiquna ne dai, fatihin ne ma dai lima uglika dai, in an mutu wanda zai fara tashi a lahira annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga as-sabiquna al-fatihi lima uglika ba dai an mutu ba kuma ya fara tashi, shi zai fara buɗe aljanna. Duk wannan ba su isa a sifan tashi da fatihi lima uglika ba, ko da kila su ba su ma yadda kila shi zai fara tashin ba kila. Na'am, saboda duk wata maziya, duk wata hususiya ana ƙoƙarin sai an cire ma annabi. Duk wani an mana ba ga ko salati sai a ce wai ai allambaran kar kai kowace ba sai wanda zaka daidaita shi da Annabi Ibrahim alaihi salam, ko kuma zaka mai da shi ma bai kai matsayin Annabi Ibrahim ba. Na'am, in zan zo in ce ya Allah kai mun abu yanda kai malam Awwal, ayyan malam Awwal fiye da na wani ina neman irin nashi. An riƙa bambanta tsakanin makamin tawazu'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana magana yana tawazu'u. Shi da kanshi yake cewa la tufaddiluni ala Isa ibn Maryama, la tufaddiluna. In annabi zai magana akan kansa tawazu'u zai kaskanta kanshi zai ke za da zai ce abin salati sai ce ku sai Allah ya mun irin yadda ya ma Ibrahim. Amma wallahi Allah bai ma Ibrahim ba sai ta sanadiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma wani irin yadda ya mashi kuma zai ma Annabi saboda Allah. Wani irin yadda ya mashi wannan tawazu'u ne na Annabi. Dan ni kuma na zo na ce Allah kai mashi adada ma khalaqta wa zinata ma adada ma alimta wa zinata ma alimta, sai a ce mun ai shikenan na yi bid'a. Ko dan na zo alhali kuma na san cewa shi Annabi wancan yayi a maqamu tawadu ne, a maqamin kaskantar da kai ne, ya ce Allah kai mun irin yanda kai ma wane. So mutane ne wallahi ba duk wani abu da zai kawo afdaliya da maziya. Kaga an ce wani su ma ya ce duk Qur'ani ba inda aka ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauke. Bai san sharaɗin addinin musuluncin ma san ba ne. Mutum ma musuluncin nashi ba duk musuluncinka, duk musuluncinka, duk ibadanka, duk sallanka, duk azuminka ba ka san Annabi wallahi ba ta. Wallahi ba ta. Amma da zaka ki cewa ma la ilaha illallah kai shirka da Allah ka so Annabi sai ya maka amfani. Ku gane wannan fa. Inda za ka shirka ma da Allah ka ki Allah ma. Ka gane ka ki addinin musulunci inda za ka so Annabi sai ya maka wani yanayin amfani kamar yadda Imam Al-Abbas ya ba mu labari ko a mafarkin shi mashhur ko wanda ya ga Abu Lahab makiyin Allah makiyin Annabi amma saboda ya so Annabi ne shi na lahaza kawai na lahaza ko ata annahu fi yawmil ithnain da'iman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada ko to shi Abu Talib kamar yadda ru'yan shi Al-Abbas ta zo ko kuma hadisi ya zo shine mafi haffafan wanda ake haffafa ma azaba a lahira saboda san Annabi ba kaga ba imani. To ina ga kuma da za a sami imani shi kuma ba san Annabi bai da amfani. Fal ittiba'u wa in ta'azama qadruhu fa anil mahabbati wat tajillati maktafa. Duk bin da zaka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ba so aikin banza ne. Ina fatan mun gane. To kuma wallahi wannan watan koyarwa ne wanda yake duk ƙoƙari ake duk wata maziya duk wata abbaliya wanda zai zo ya ce dama ba a ce a so Annabi ba Qur'ani ai ka san me yake so ya ce ina yake so ya kai ka wai dai abi Annabi kawai shikenan ko ba a so shi ba wal iyadu billah. To wannan hadisin yana da wujuh da dama. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi thumma yaktasilu fihi. Yana da kuma wallahi wannan watan koyarwa ne wanda yake duk ƙoƙari ake duk wata maziya duk wata abbaliya wanda zai zo ya ce dama ba a ce a so Annabi ba Qur'ani ai ka san me yake so ya ce ina yake so ya kai ka wai dai abi Annabi kawai shikenan ko ba a so shi ba wal iyadu billah. To wannan hadisin yana da wujuh da dama. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi thumma yaktasilu fihi. Yana da watan fahimta shi ma da daman gaske. Ko za su ce a ai abin da ake nufi duk da Imam Al-Qurtubi yayi ta'aqqub din duka ra'ayoyin ya bibbiye su a cikin tafsirin shi ya warware su gaba ɗaya. Amma wani zai zo ya fahimta a ai wannan hadisin yana nufin kada mutum ya fi tsari a ruwa madawwami ne amma ba laifi ya wanka a ciki. Saboda siyaƙin na'am haka man annakan ma'anar siyaƙin yake nufi. Idan ba a ɗauke shi ba nan ba bi ma'anar ma'al ba ta aka ɗauke shi kamar bi ma'anar atfi. Sai da wani hadisi misali ya zo irin wannan exactly La yadribanna ahadukum imra'atahu darbahu al-amata thumma yudaji'uha. Ka gani, kada ɗayan ku ya bigi matansa irin yanda yake dukan baiwa, sannan kuma da daddare ya zo kuma yana ƙoƙarin kuma ya ce zai sadu da ita. Kaga ashe wannan hadisin in aka ɗauki wannan uslubin ya hana yin fitsari ne a ruwa da'imi, amma bai hana yin wanka da shi ba. Ina fatan mun gane. Na ji magana mai ban mamaki, dan magana ne ban mamaki wanda khayal din mutum bai kamata ya khayyalo wannan ba, cewa wai ma kwata kwata salatin ba annabi ake ma ba sallallahu alaihi wasallam, wai wani mutum ne ma. Ka san maki duk abu, wallahi in mutum ya ki wannan sai ya ce maka wannan abin fari ne, wannan bakin makirfon din na'am. Amma idan ba haka ba, salatul fatih lima uglika, wai ka ce wai ai allan baran wani mutum ne, wai ɗan Tijjaniya suka mai da shi annabi shi ma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ga yanan wai an ce al-fatih lima uglika, wanda ya buɗe abin da aka rufe, ai an rufe annabci ya zo ya buɗe, saboda haka wani sabon annabi ne kenan. Na'am, wasu kuna san suna jin wannan magana, ka gani? To wannan wallahi jahilci ne da hauka da kuma rashin sanin larabci. Da rashin sanin larabci, na ji a kunnen shi wannan ɗan iskan babban malamin nasu da Zaria, na ji yana maganar cewa ai amma salatun jaw an mai da annabi shine Allah, saboda a cikin Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha wa rushul haqaiqi, ai ga yana an ce ainil haqqi Allah kai ma wanda yake shine kai, saboda ainul haqqi a wani ma'anan shi zai iya ba da wanda shine haƙiƙanin ka. Ko to wannan jahilci ne, wannan jahilci ne karara. Ainul haqqi, ainu wanda yake rufe haƙiƙani, kuma shine za a sifanta shi da Allah ci, saboda Allah jama'a shine za a ce mashi kuma Allah ci. Kaga ashe magudana ne ainul haqqi, magudanan haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Amma inda ainul haqqi ana nufin haƙiƙanin annabi ne, to ai ba za a ce mashi kuma Allah ci ba, sai a ce allazi. Inda ana nufin haƙiƙanin Allah ne, ainul haqqi sai a ce allazi ko. Amma ainul haqqi allati tatajalla minha, bai san bambancin ainu na magudana ba wanda yake mu'annas ne da ainu na haƙiƙa wanda yake muzakkar ne. Ko a kila ba rashin sani ba ne, Allahu alam, duk da jahili ne na sani, amma kila ba rashin sani ba ne, kila bakin ciki ne da gaba da kiyayya. Amma idan ba haka ba, da neman dole sai an tura mutane zuwa bangon da suka fara suka fi kowa.